Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran
Fa.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo.
Dole ki ce haka mana.
Kin ci gari gama kin zama babban
Gaskiya ni sai an
Dan
kobo.
canja
Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau?
Mai gida.
Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics. Ya kika zo na mutane bakin ƙofa. Ya kika zo na mutane kika miƙe kuma kin san za a iya zuwa abinci.
Sana da ne tun ɗazu wallahi na gaji. Ga kuma sauro, ga kuma yunwa nake ji.
Ban gane me kike gaya min ba. Me ruwa na to? Can inda kika je neman aiki ba su baki abinci ba?
Sana ganin a gida ne shi yasa.
Gidan wa?
A'a, a gidanka ne.
To kuna wani magana wani gida ne? Ke da kika tafi neman aiki? Nan ɗin ba abin da kika ga dama kike ba. Sannan kawai yanzu ki zo ki ce wani wai sauro kaza. Idan cizon ki ba me ruwa na ne? Me ne? Sorry for what? Kin gama gararin ki kin je kin dawo. Sannan ki zo ki riƙa cin wani haka kike so in riƙa baki kuɗi na ko? Gashi ke ma sai yanzu kika dawo da daddare. Me haka ne wai? Ture ne zaki shiga?
Wallahi kaga na shigo na wuce kicin. Har zan ɗaura girki kuma na manta ban tambaye ka me zan dafa maka ba.
Kin je kin ƙari gararin ki a gari. Daga dawowa za a shiga kicin gida ko? A je a dafa abinci a cinye min girki. Aikin kenan?
To sa na ga yanzu ka dane ne ma kuma yanzu na da na san ba abin da ka ci.
Ba na buƙata, I'm okay.
Da gaske?
Ƙarya ne kenan. Ƙarya nake kenan da nace miki I'm okay. Ki dinga iya bakin ki.
Haba sa.
Me kuma?
Ya za ka tafi baka tambaye ni ya aka yi ba, ko na samu aikin ko ban samu ba.
Me da ne da samun aikin ki ko rashin sa? Kuma daga dukkan alamu ki samu ba. Kin je kin ƙari gararin ki kin dawo. Wai da kike aiki?
Sa na samu aikin.
Kin samu. Waye da kike aiki? A ina kika samu aiki?
Gadin wani shago ne.
Supermarket?
To sa inda supermarket ne ma ai zan ci in ƙoshi. Wallahi sa an ka gane gadin wani shago ne ɗan ƙararrami shi zan dinga gadi. Sannan albashi ma sun ce wai 7,000.
To ai shi ya fi dacewa da ke. Ke dama yanzu da kike aiki. Ai masu gaskiya da amana su ake ɗauka aiki. Ke ba zai ɗauke ki saki a kan dukiya ki je ki cinye mutane abin da suka baki. Ha, wannan shine daidai da ke.
Sa na canja fa. Kuma sa kai ka ce mun je in nemo kuɗin da zan zo na biya ka. Kai, To mutumin nan ba shi ne da yake sona ba. Yanzu ga baki ɗaya ya tsane ni. To me ya canja a jikina ne ko wani abin ne? Ko ba abin da ya canja, ni ɗin ce. Kai. Kai ina yunwa nake ji, gwara in je in dafa abin da zan ci. Sorry, sir.
Sorry for what? Kar ki ƙara ce min sorry. Dole mana ki riƙa ce min sorry, sorry, sorry. Ji uban tuwon da kike ba mamaki. Kin malmala uwar malmala kina ta zubawa ga naman kaji. Ha. Yanzu ni abin da yake ba mamaki, wai mace ce take zuba uwar wannan lomar. Ni abin kunya ma a ce wai ni ne wai da na zo nake son ki. Ai ba sa kake zuba uwar loma ba.
Sa gashi yanzu ka sani.
Yi min shiru. Wai a haka kike cewa kuma in baki albashi. Kin zo kin ɗauko mandareren tuwo kin ajiye, ga kaza mai nauyi, ga cinya, ga ƙirji, ga haƙarƙari. Ban san tsokokin da kika tattauna ba kafin na fito. A gidana, a kuɗina, amma aka kike ganin kamar ma ba a yi miki ma adalci ba. Duk da ɓarnakokin da kika min a baya. Yau ai gashi kin gani. Kin je neman aiki, nawa aka ce za a riƙa baki albashi a wata? 7,000. To a wannan ƙasar, a tsadar rayuwar nan, yanzu wannan abin da kika haɗa wannan plate ɗin bai kusa albashinki ba. Eh? Albashinki na wata guda ga kin zauna a lokaci guda kina shirin ki bashi mamaki. Ke ba ki cin abincin nan ba?
Sorry, sir.
Ina magana kina ta zabga uwar loma?
Ba abin da nake ci.
Ban gane ba ciki ke ba. Ga baki kin cika shi kum kin kasa buɗewa?
Sa haƙorin ne yake min ciwo.
Ni mamakin da nake ma, wai ni ya aka yi ma wai wannan naje na kai kaina nace ina so. Ji baki ba? Ji abin da kike yi. Kin ji bala'in kunya.
Sorry, sir.
Ba ki ƙara ce ba za ki daina ce min sorry ba. Dan Allah duba ki ga. Ji abin da kike yi. Ki zo ki ci wannan, dan Allah ki kwanta ki ci mai kyau ki sha mai kyau, amma a haka har gani kike ma ki wata wannan ce. Kin banza aikin wofi.
Sorry, sir.
Dan Allah ji. Wai mace ce take cin wannan abincin. Sorry.
Hai, wannan wani irin masifa ne. Kullum ai ta maka gori akan abu. Wallahi ba zai iya ba. Wallahi sai na ci. Ga abin da gorin ka zai yi.
Ni ke tsaki.
A Sani na isan maka tsaki? Wallahi wata waƙa ce ake cewa a cikin tauri.
A waƙa?
Eh.
Kai. Wace ne iskan waƙa ce wannan?
Haka yake cewa a waƙarsa.
A waƙa? Wannan iskan waƙi ne wannan?
Wallahi Sani ma ban san shi ba.
Waƙi.
Ka zan kwanta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dakata da Allah. Me haka?
Sa abinci ne na kawo maka.
Abinci? Saki ne?
Sana gaba abin da ka ci.
Kamar ya banci me ruwanki da wai ki tsaya, ban ma hana ki shigo min ɗaki ba ne kai tsaye? Ban hana ki ba? Kuma sai ki zo ki ɗauko min tuwo? Kina nufin nan tuwo ne kenan da miya? Kika ɗauko kika kawo min? Irin wanda kika ci, kika ɗauko kika kawo min saki ne? Idan ke kin dawo a yunwace saboda tsabar ci, ni kuma ni ma an gaya miki haka nake?
Na ga dare ne. Sa ka san yunwan dare ba ta da daɗi. Wallahi yunwa ba ta da hankali. Ni na ci na ƙoshi har mulmule biyu na ci. Bai kamata a ce ka yi da kuɗinka baka ci ka ƙoshi ba sai ni.
Ɗauki abincin nan ki fita da shi. Ki fita da shi na ce da ki bana so.
Ka yi haƙuri ka ci.
Ba zan ci ba. Kin ga dakata. Aji. Aji. Ba ina nufin ki zauna ba. Abincin da ce ki ajiye saboda na fahimci wani abu. So kike wato kenan in ba ki dama ki je ki ƙara ci ko? To sha nan.
Wallahi sa ba zan ƙara ba. Na riga na ƙoshi mulmule biyu na ci. Ɗauka zan yi in ba almajirai.
Fita. Bar shi a nan gurin ni zan san yadda zan yi da shi. Bashi kinga bashi. Je ki kawai. Na san me yake nufi, gwara in zubar da shi a nan. Ai kuɗi na ne dai ko?
Haba yallaɓai. Wannan ba halinka ba ne, wannan ai albazaranci ne kuma ba kyau.
Ki dai bar shi. Ki bar shi. Ba zan yadda ki fita da shi ba. Je ki. Fita. Sai da safe. Na gode maka da ka cece ni. Wai Allah. Alhamdulillah, masha Allah. Haka aka yi? Alhamdulillah. Ayo. Ai. A'a, to masha Allah. Kawai da na shiga masifa. Allahu akbar. Yar banzar yarinya sai ƙarya amma kin iya girki. Haka kurin.
Wa alaikum assalam.
Ina kwanan sa?
Lafiya lau.
Yi wasa dama cewa ne na shiga zan wanke kwanukan nan sai na ga kuma babu tuwo. Na ce to Allah sa ba a makwarari ka zuba ko toilet ba saboda zai iya toshe wajen mafitar ruwa.
Ban gane a makwarari ba, a'a mazirari na saka. Wace irin tambaya ce wannan? Kawai da sanyin safiya ki zo ki riƙa min wani tambayar tuwo? Me yake nufi?
A'a, na ga an cinye ne shi ne ce to ko an samu almajiri ne.
Eh? Ke? Ba na son shirme. Kina ne ki gaya min wani me haɗi da wani tuwo ne? Eh?
Sorry sir. Na ce yau ma tuwon za a sake.
Kai ma dai na rasa me yake damunka. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar sun ɓan makauniya.
Ni kaina ɗin ai na rasa me yake damuna. Ban san me ba.
Ai laifinka ne. Tuntuni na faɗa ma ga maganin matsala a hannunka amma ka kasa.
Me maganin matsalar kai a tunaninka?
Yanzu da tuntuni ka sallame ta za a zo a yi ta wannan dambarwa ana abu abu ɗaya.
Eh, amma ni abin da nake so ka gane da aure da mutuwa da arziki duka komai dai da ka sani dai yana da lokacinsa. Kawai Allah ne ya kaddara za ta daɗe a cikin gidan har ta kai yanzu. So kawai ko wani dalilai da suka sa kawai kaga har ta kai wannan lokacin lokaci tafiya za ta yi. Ni babba abin da ya fi ɓata min rai irin raina nin da ta yi yarinyar nan kaga yau gaba ɗaya ta matsa min wai yarinyar nan ta gane na ci tuwon nan.
Khalid kenan. Ai dole ne ta raina ka.
Ta yaya?
Saboda ka taɓa cewa kana son ta.
Ya aka yi ta gane na san ta?
Haba, Khalid, da bakinka ba kai ka fara furta mata. Ai bari ka ji duk mutumin da ka furta wa kana son sa, ko da ka dawo ka ce ba ka son sa, ya san wani dalili ne amma ya san akwai wannan sa.
Na ji an yi wannan amma yanzu kaga irin wulaƙanci da nake mata a cikin gidan ai da za ka ga abin da nake mata ita da kanta ba ta kaddara a ranta cewa wai ina son ta kwata kwata.
Kai kamar baka san mace ba. Ko da wasa fa in dai ka taɓa furta wa mace kalmar so, duk abin da za ka faɗa ta san wani dalili ne amma sannan yana nan.
Shikenan zan baka mamaki bari ka koma gida na sa abin da zan.
Me za ka yi?
Akwai abin da zan mata yau.
Kamar gaske.
Kamar ya?
Ni Hausa sun cewa su hana ganin laifi.
Bari da ya
Ina saurari.
sai ka ji ni.
Dama ina jiran ka ne in tambaye ka me za a dafa.
Ke ba maganar me za a dafa ba ce. Dama ina son tambaye ki. Yaushe mahaifiyarki za ta dawo? Ta karɓe ki a aiki, ki kuma ki koma gida.
Ka san ba ta jin daɗi.
Na san ba ta da lafiya. Amma zuwa yanzu ai ta ce ta ji sauƙi. Kuma na tabbata ai kina waya da su.
Mun yi waya da ita, amma jikin da sauƙi alhamdulillah.
To ina ganin tunda ta ji sauƙi, gwara ta dawo gaskiya a lallaɓa haka, ta zo ta karɓi aikinta, gwara ke ki koma. Zaman ki a nan gidan ba zai yi ba. Ki koma ita ta dawo, saboda ni ma ina expecting baƙi, ina sa rai babanmu za su zo tare da ummana, za su kawo ziyara nan. Kuma gaskiya suna enjoying abincinta suna jin daɗinsa gaskiya.
Ina ganin gwara ta zo.
Sa ka taɓa jin ɗanɗanon nawa ne?
Ba za ki haɗa girkin tsohuwa da na yarinya ba. Dole za ta fi ki zaƙin hannu da abin nan da ya kamata da sanin abubuwa na gargajiya. Ni kuma iyayena suna da buƙatar abincin wanda yake na gargajiya irin na da, ba wai irin naki ba.
Sa, na ga tuwon jiya ya yi daɗi. Kuma na ga duka ka cinye.
Ban gane ke ba na son iskanci ya kike magana tu kar fa ki ƙarin magana tuwon nan. Sai na ci zan san daɗin sa? Kina nufin wai ke har yanzu kina na kan bakanki ni na ci tuwon nan ne? Eh? Kar ki ƙarin magana na ci tuwo fa.
Sorry sir.
Ki gaya mata ta dawo ko ke ki tafi.
Sorry sir.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo.
Dole ki ce haka mana.
Kin cika riga mai zama babban kobo.
Gaskiya ni sai an canja mun.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba wanne ne mara kyau?
Mai gida.
Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so ɗauki wanda ba kya so. Ha?
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics. Yarinya za ta masa mun buta. A matsala kenan. Shi za ka ce da wasa da yaro gwanda kwana da yunwa. Ya kai. A ga nan fitowa. Bari mu fito kawai. Bari su.
Sannu da fitowa sa.
Yau.
Dama kai nake jira in ji me za a dafa har yanzu baka yi magana ba.
Kina ta ƙoƙarin sai kin yi min kirki. Ni kuma kallon da nake miki daban. Karima. Me yasa kika damu dole sai kin ma abinci na ci?
Asa, kamata yayi ne ka samu ka ci abinci.
Kar ki damu. Idan na fita zan sai abinci in ci.
Gaskiya bai dace a ce kaman kai ba da rufin asirinka kuma gidanka a ce kana fita waje kana cin abinci kuma ina cikin gida. Ka faɗa min ko menene insha Allah zan shiga kicin in je in dafa.
To ai kina ta magana girki girki ne ni Har yanzu ban yarda cewa ma kin yi girkin ma da zai iya ci ma mutum ya gamsu da shi ba.
Sa na ga tuwon jiyan nan, na ga ka cinye shi.
Ke? Wai ke? Wai ke me yake damun ki ne? Me yasa kika matsa akan maganar na ci tuwon nan ne? Wai how are you sure that ni ne mutumin da na ci tuwon nan? Me yasa kike haka ne?
Sorry sir. Sorry sir. Yanzu dai to me za a yi?
Ki dafa min shayi da ruwan sanyi.
Sa, shayi da ruwan sanyi kuma.
Ba kin ci kin yi girki ba? To shi nake buƙata.
To ai na ga mahaɗinsu ba ɗaya ba.
Wannan kuma it's up to you.
Sorry sir.
Sai muke girki ba kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya lau. Karima, sai yanzu kika dawo?
Na isa aikin da ya yi dare.
Na san ba za a rasa abin da yake damun ki ba, musamman la'akari da irin abubuwan da nake miki. Amma kin san me ya faru har hakan take faruwa. Amma duk da haka ba zan gaza baki haƙuri ba a matsayin ki na mutum. Sa'a da Allah ya karrama shi. Amma gaskiyar magana abubuwan da duk suka faru ke kika jawo. So ni ma wani sa'in na miki wani abu ina jin cewa kamar ban kyauta ba. Amma dai na kasa iya sabawa da in tarere ki kuma ya zamanto ba tare da na yi miki abubuwan da nake miki ba. So ki dai haƙuri kawai, amma dai a kiyaye.
Sha matsalar da ta shafe ni ba ta shafe ka ba.
Ban gane ba.
To ina so in faɗa maka damuwar da nake ciki amma ina tsoro.
Ki gaya min mana ko ma menene? You are free. Gaya min ji. Ya haka? Wai me yasa yarinyar nan za ta je ta yi ciki?
To kai me yasa za ka damu? Me naka a ciki?
Salisu, ya kake magana me na damu? Ta ya ba zan damu ba? Ya yarinya a cikin gidana wannan mummunan al'amari ya faru da ita kuma ka ce in samu nutsuwa. Ya ba zan damu ba?
To na ji ta yi ciki. In ta yi ciki, kai me naka a ciki? Don me za ka damu kanka?
Yarinya a gidana ta je ta yi wannan abu kuma in samu nutsuwa?
Ai, in ba ka manta ba tun a baya na faɗa maka ka sallame ta.
Ban ga dalilin da zai sa ka riƙa gaya min wannan maganganun ba. Wai yanzu ya za a yi na iya sallamar Karima ta bar gidana kuma hankalina ya kwanta? Idan a baya na sallame ta hankalina a kwance, ta yanzu ya za a yi a yanzu a wannan halin da ake ciki a ce ma ta bar gidana, wani kuma halin zan ƙara saka kaina a ciki? Ya ba zan shiga damuwa da tashin hankali ba.
Anya ko babu wata a ƙasa. Khalid, da Allah ka faɗa min tsakani da Allah. Anya har yanzu kuwa Ba ka son yarinyar nan?
Ni na kasa ganewa. Na yi na tsani yarinyar nan, na kasa tsanarta. Na kasa fahimtar wai har yanzu ina son ta ne ko kuma menene ke faruwa da ni. Ni abin nan gaba ɗaya na rasa yadda zan yi. Tunda abin nan ya faru gaba ɗaya ban san ma ni wani irin rayuwa nake ba. Ya zan samu kwanciyar hankali a ce Karima da nake sa rai cewa ta gyaru, abubuwan duk da nake tunaninta da su a baya ina ganin ma kamar su ne gagarumai. Ni yanzu da iya su iya laifukanta na baya na ƙarairayi ne ma abin zai zo da sauƙi, amma a ce wannan abin ya bayyana da ita, ya zan yi da rayuwata kenan? Ya zan yi dan Allah da Annabi? Ta ya zan samu natsuwa da kwanciyar hankali?
Ina ganin shawara mafi kyau ka sami yarinyar nan ka lallaɓa ta, idan ma zuwa za a yi a samu a san yadda za a yi a kawar da cikin nan, a kawar da shi cikin rufin asiri ba tare da kowa ya sani ba. Ka zo ku daidaita a yi abin nan. Ina ganin kawai shi ne mafita.
Shikenan, bari in je barko. Kin kyauta kenan. Kin kyauta kenan Karima.
Sa mene?
Kamar ya me kika yi? Yanzu don wulaƙanci kina cikin gidan nan ki rasa abin da zaki sai ki je ki ɗauko magana? Kin ɓata wayanki. Duk irin abubuwan da kika riƙa yi a baya duk ba su ishe ki ba, sai kin ɗauko wannan gagarumin aikin. Wannan cutar da kai ne. Kin ɓarar da mutuncinki. Fi sabilillahi. Yanzu me kike nema da zai sa ki je ki aikata wannan mummunan aikin?
Isa, ni zan faɗa ma ka yarda da ni.
Kamar ya? Haba, Karima.
Ni ba ciki ba ne da ni.
Banda ba zan iya dukan mace ba da sai na kwaɗa miki mari. Me kike so ki gaya min? Ni fa abokina likita ne. Sannan na yi browsing na ba wani abu da yake saka mace ta dinga amai in ba ciki ba. Me yasa za ki haka?
Za ka yarda da ni.
A kan me zan yarda da ke? Ki dinga amai? Ke? Subhanallah. Kai ta mace min a gida fa. Ke Karima?
Kamil. A jiki alhamdulillah. Kuma ina ganin abin da za mu yi, zan sa su sallame ku gaskiya ku koma gida saboda jikin da sauƙi. A hankali dai a ɗora ta akan magani kuma komai zai wuce insha Allah.
Ya magana ciki kuwa?
Kan rigima. To me ka gani? Bari ka ji. A binciken da muka yi abin da ke damun yarinyar nan. Abu na farko ulcer ce kuma ta yi chronic a jikinta. Ka san tana sa tashin zuciya wani lokacin za ka ji amai. Shi ne da ƙarfin ciwon. Sai ɗan ragowar ‘yan larurorin abubuwa ne da amma ma bayani ba ganewa za ka yi ba. Amma a hankali dai insha Allah an ɗora ta akan magani za ta dawo daidai.
Kana nufin ba ta da ciki gaba ɗaya?
Ka bar wannan magana, ba fa magana ciki a tare da ita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Gaskiya bai kamata ta kwana a nan ba. Ya kamata ka ɗauke ta ku koma gida ta ɗan samu nutsuwa ta samu bacci insha Allah. A ɗora ta akan magani komai zai dawo daidai insha Allah.
Ba wata damuwa yanzu tunda ta riga ta farfaɗo. Alhamdulillah.
Nan kuma baka da matsala da su ko ba na nan in dai wata matsala ce in ka zo tun daga fayil za a yi ma komai cikin aminci insha Allah.
Alhamdulillah. Zan je mu clear wannan maganar balance ɗin.
Yawwa.
Zuwa da ke ta mutum kenan ko?
Tun da nan baka da matsala ko ba ni in dai ka zo asibitin nan baka da fargaba komai za a yi insha Allah cikin aminci. Mu je mu gama haɗa abubuwan.
Sallame su kawai mu tafi. Sannu. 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 Sannu.
Ɗan ƙarfafa jikinki. Ƙarfafa jikinki mu samu ki shiga ciki ki kwanta.
Sa, da Allah ina so ka min wata alfarma.
Ta me kuma?
Ina so ka bar ni in tafi gida.
Karima, ni da kaina ina tunanin ki tafi gida. To amma duba da yanayin da ita kanta mahaifiyarki take ciki, kin ga bai kamata a ce kuma yanzu in ba ta samu kyakkyawan labari game da ke ba, bai kamata ta samu labari mara daɗi ba. Musamman na tabbata yanzu idan ta ganki a halin da ke ciki, zai iya ta'azzara ciwonta. Amma alhamdulillah, tunda Allah ya sa an san menene matsalar, ina ganin ki ɗan ƙara haƙuri ko da nan da gobe ne. Idan Allah ya sa kin samu afuwa, na ga akwai yiwuwar ki iya tafiya ɗin, da kaina zan ɗauke ki zan mai da ke insha Allah. In Allah ya yarda. Kin ji?
Na gode sosai sa.
To ba komai, sannu sannu, ba komai. A'a, ina za ki?
Zan je ɗaki ne kwanta.
A'a, kin ga nan akwai ɗan matsalar AC da gwara ki je mu je can, shiga can. Sannu. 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 Bismillah. Bismillah. Sannu. Ki kwanta. Ki samu nutsuwa. Kin ga akwai wadatacciyar iska, kuma gobe in Allah ya raya mu, kin ga ido na ganin ido. Sai a samu a je can gidanku a samu wadda za ta zo ta yi jinyarki a nan. Na fi son kina nan hankali zai fi kwanciya. Idan kuma akwai wata aminiyarki da kika san kin yarda da ita da za a iya ɗauko ta ko a daren nan ne, sai a kawo miki wadda za ta kula da ke. To in dai kina ganin ba wani abu, to ki samu nutsuwa ki kwanta a nan. Ya ki baccin ki, ki sha magunguna. Yanzu abu kawai da nake tunani, me za ki iya ci? Ni kin ga ban iya girki ba. Ko fita ne sai a je a siyo miki wani abun ki ɗan samu ko ya dai wani abu ya shiga cikin kin ga haka likitocin suka ce.
Sa, ba abin da zan iya ci amma ina son ruwan shayi amma empty baƙi.
Baƙi? To shikenan. Na ga akwai ragowar da kika dafa ma. Sai na duba sai a ɗan ƙara abu sai a ɗumama miki shi.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Inda kake in kai ma Allah ya faranta maka.
Amin ya rabbal alamin, ba komai.
Kai mutumin kirki ne na sani. Wallahi laifin da na maka ne yasa kake min haka. Na san ba halayyarka ba ne amma don Allah ina neman alfarma. Don Allah ka yafe min.
Karima, ta wuce. A bar wannan maganar. Yanzu ta lafiyar ki ake ni buƙata ta na ga dai kin samu sauƙi.
Na gode sir.
Bari in sauri in ɗora miki shayi don ki samu ki sha magani ko?
To na gode.
Sannu sannu Karima. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sannu. Tashi to ki ɗan sha shayin tunda kin ce baƙi kike so. Ga shi nan, ga bread, ga kuma ɗan abin da muka to da shi. Sai ki haɗa da shi. Kin ga sai ki samu dama ki sha magani ko?
Na gode.
So,
Na saka da alheri.
Ba breadin zan baki ko biskit?
A'a, biskit.
Sannu.
Na gode.
Ba damuwa, inda wani abu sai ki min magana.
To shi kenan. Na gode.
Zan shigo zuwa anjima in kin ɗan samu natsuwa ki samu ki sha magani. Allah ya sauke.
Amin.
Ina zuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya kika fito?
Wallahi sai na zo ne zan sha ruwa kuma na ganka a kwance a nan. Ban ji daɗi ba sa, ka yi haƙuri ka tashi ka koma ɗakin ka kwanta, ni sai in tafi ɗakina.
A'a, kar ki damu. Ai ke mara lafiya ce. Ba ki da lafiya ai bai kamata kuma a ce ki abin nan ba, kina da buƙatar ki zauna a inda za ki fi samun nutsuwa. Shi yasa.
Sa ba zan iya jure ganin ka a haka ba. Kai da gidanka a ce ka kwanta a nan haka. Ba zai yiwu ba, gwara ni in tafi ɗakina in je in kwanta.
A'a, ba komai. Ai kin ga ke ba lafiya gare ki ba. Gwara ki zauna a nan ɗin ba damuwa. Ni ina nan ina ta ɗan abin nan. Ai da kin gaya min da na zo na kawo miki ruwa. Kar ki.
A'a sa.
Ba komai. Koma ciki. Bari in kawo miki ruwa.
Ka yi haƙuri.
A'a, a'a, a'a. Je ki koma ki kwanta. Bari in baki ruwa. Bari in ɗauko. Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa ranka shi daɗe. Sannu da zuwa sa.
Kayo.
Ina fa godiya sa sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata ki rage wannan kiran na da sa sa, a bar shi haka.
To ranka shi daɗe, ai girman ka ne.
To ni dai daga yau dai a daina faɗa.
Sorry sa.
Wato duk da na fita na bar gidan don ki samu ki sake. A hakan ma baki kwanta a ɗakin ba sai kika dawo nan ko.
A'a dama ne.
Na san me dalili. Har yanzu kina jin tsoro na saboda ganin abubuwan da suka faru a tsakanin zamantakewar mu da ke. Ni ma ina ta jin ba daɗi. Na san tabbas na yi kuskure. Kuma hakan ina kyakkyawan zaton cewa shi ne ya sa ni wasa da dama ta a wurinki. Amma ina mai ƙara baki haƙuri. Fata na dai yanzu ki samu lafiya. Kuma daga dukkan alamu lafiya ta samu. Kin ga yanzu ina da ƙarfin gwiwa da zan iya ɗaukan ki na kai ki gidanku. Hankalin ki kwance. Ni ma kuma hankali na kwance. Su ma kuma gidan naku hankalin su kwance. Karima na so a ce kin ci gaba da zama a gidan nan ko da ba a matsayin 'yar aiki ba. Amma na san hakan ba zai yiwu ba.
Dama ai ranka shi daɗe.
Ba komai, kar ki damu. Yanzu dai bari in shiga na abin na gani kawai in kin shirya ki ɗan packing abubuwanki sai in zo in kai ki gida.
To ranka shi daɗe, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. A fito lafiya.
Salisu, ina mai tabbatar maka da cewa na yi wasa da damata. Tsawon zaman da Karima ta yi a gidan nan, ya kamata a ce na kafa kaina. Amma yanzu gashi na tabbatar da cewa na rasa ta. Kuma dole za ta bar gidan nan. Dan ba ta yanda za a yi mu ci gaba da rayuwa da ita a gida ɗaya. Ba kowa. Kuma tabbas ina son ta. Ina tabbatar maka da cewa ina son ta. Hakika ina son Karima. Amma ba yanda zan yi. Yanzu zan ɗauke ta zan maida ita gidansu. Shikenan kuma na rasa ta. Anya kuwa zan yi aure? Abin da na bugo in tambaye ka, maganar asibiti. Ko da ta je gida, idan ana da buƙatar wani abu ya za a yi? Shikenan, na gode abokina. Amma ka taya ni jaje. Zan ɗauki masoyiyata daga kaina. Zan mayar da ita. Inda ba zan dinga ganin ta ba.
Ya gida? Lafiya ƙalau. Sannu da zuwa. Yawwa, sannu ka lafiya. Hajiya Sa'a. Ya gida? Lafiya ƙalau.
Dan Allah, ki yi haƙuri. Wallahi lokacin da kika bani wayan nan da abubuwan nan in je in sayi, ina cikin matsala sosai. Ina cikin damuwa fiye da taki. Shi yasa da na je na sai na yi amfani da shi na biya tawa buƙata. Amma yanzu komai ya daidaita, dan Allah ki yi haƙuri.
Ba komai Hajiya Sa'a, kar ki damu.
Haka ne. Ashe haka kika yi suna a social media? To. Ai duk inda na wuce sai na ga an nuno bidiyon ki. Lokacin ma wani ɗan unguwarmu da ya gan ki, sai na ce mai na san ki, da na ga bidiyon ki a wayar shi, ya ce wai ba haka ba. To shine da na ce na san ki, wani alhajin ya yi magana. Babban mai kuɗi ne. Idan Allah ya haɗa shi da ke, son ki yake, aure ki zai yi.
To ke kuma me kika ce mar?
A'a, ban ba shi amsa ba. Saboda na san kina da wanda kike so. Cewa na yi ya bari idan na same ki muka yi magana, ko ya muka tattauna, zan je in same shi in gaya mai.
Gaskiya kin kyauta da baki ba shi amsa ba. Saboda ina da wanda nake so kuma shi zan aura insha Allah.
To ki dai haƙuri da abin da ya faru. Kin ga yanzu komai ya daidaita, sai ki bani account number in na tafi gida in turo miki kuɗin.
To shikenan, insha Allah zan baki account number ranka shi daɗe, in ya so sai ki turo min a cikin bankin sa.
Waye kuma yallaɓai?
Mijina.
Mijinki? Kin yi aure ne? To. Lallai ma matar ga ta raina min da hankali. Ta ce min kuma tana da mijin da za ta aura, kuma ta ce min miji. To ga wanda za ta aura kuma ta yi aure.
Amma matan nan tana jin daɗin gidan nan. Kaga gidan da take ciki. Ta koma gudan ƙatuwa. Ga mu nan sauro kullum cikin korar sa muke. Ga miji na, ga miji kuma ga wanda zan aure. Allah daɗi ya matan nan. Ina nan wannan gida wallahi suna cikin zan fita.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam. Karim.
Ranka shi daidai lafiya na ta sallama baka amsa ba.
Ba komai.
Me yake damun ka?
Ba komai.
A'a. Ka tafi daga can fuskanka ba haka yake ba, na shigo na ga fuskanka duk ya canja. Dan Allah ka faɗa min me yake damun ka.
Kake da Karima, ba ki da lafiya. Wani abu ne ya ɗan shige ni kuma ina fatan insha Allah zai warware cikin sauƙi bismillah.
Gashi ya bayyana a fuskarka, duk yanda za ka taɓa yi fuskanka ba taɓa ɓoye damuwan nan ba. Haba mai gidana. Ta yaya hankalina zai kwanta bayan kana cikin damuwa? Bayan kai kullum burinka ga ka faranta mu. Masoyi ta yaya zai farin ciki bayan masoyinsa baya cikin farin ciki? Dan Allah ka faɗa min me yake damunka.
Karima, waye masoyinki?
Ga ka, kai ne masoyina.
Ni kuma?
Kamar yadda ka ji na faɗa maka.
Karima, kar ki min wannan wasan. Ba zan jure ba. Biki san ya zuciyata take ji.
Maganar da nake faɗa maka daga zuciyata. Ba wasa nake maka ba. To kaga ta ya zan so ka cikin damuwa? Kwata-kwata damuwa bai karɓe ka ba. Dan yi murmushi.
Karima, wai kina so na?
Ina son ka.
Yaushe kika fara sona ban sani ba.
Na daɗe da son ka.
Karima, zan yi mamaki idan kika ce kina so na bayan abubuwan da na gani da kuma abin da na ji yanzu kuna magana da ke da ƙawarki yanzu da na fito. Me gaskiyar lamari game da abin da kika gaya mata?
To ai kai ne masoyin nawa. Kuma sannan kai ne wanda nake so in aura insha Allah. Ba ni da kowa in ba kai ba.
Karima, na taɓa ganin wayarki kina kwanci. A rubuta my love. Wannan kuma ya zaki da wannan, waye shi kuma wannan?
Masoyi baba ta ce fa. Ko baka yarda ba in sai na ɗauko waya na kirawo ta sai in sa a handsfree kowa ma ya ji. Wa zan sa my love? Babu, kai kaɗai ne my love.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karima, da Allah ki haƙuri. Ban san cewa ina matuƙar son ki ba. Sai a 'yan kwanakin nan. Duk da dai, tun ranar da na fara saka ƙwayar idona a kanki, na fara son ki tsakani da Allah. Duk abin da na gaya miki daga zuciyata yake. Babu ƙarya a ciki. Duk abubuwan da nake miki kawai ƙarfin hali nake yi. Ina auna ki ne, ina so na tabbatar da cewa kin samu shiriya irin yadda nake so, yadda kike kyakkyawa, zuciyarki ta zama ta yi kyau. Amma ban taɓa tunanin na da wata matar da ya dace da aura sama da ke ba. Karima.
Kar ka damu masoyi, ni ba abin da ka mun. Ba ka min laifi ba. Ni ce ma zan ce don Allah ka yi haƙuri akan abubuwan da na maka. Sorry sir.
Yanzu ma zuwan da baƙuwata ta yi. Zuwa ta yi maganan kuɗi na ta kawo min na biya ka duk bashin da kake bi na kafin na bar gidan nan.
Kuɗinki, kuɗina, kuɗinki ne, ni ba na bin ki bashi. Babban ni abin da nake bin ki bashi ki biya ni. Kawai ni in ganki kin dawo mutum sosai yanda nake so shine kawai buƙatata.
Yau ɗin kuma?
Kar ki ƙara maganar nan.
Sorry sir. Hajiya sa iya haƙuri fa. Kin ga na barki a nan
Ba komai, ba komai.
Yi haƙuri.
Kawai kawo min abinci da a nake.
Kin san me kar ki damu. Tunda ina nan ban wayanki Allah na karɓa kan nan ba zan tura miki yanzu kawai ki je ki za mu yi waya.
A wani tafi gida?
Eh, ki je ki gida za mu yi waya kar ki damu. Yanzu na tura miki account ta WhatsApp.
Account?
Eh.
Abincin?
Zan biyo ki da shi. Na gode sosai, Allah ya tsare ki gaida gida.
Ba a dai wa abuta haka. Dan Allah in an samu a daina mantawa da mu.
Kar ki damu Hajiya Sa'a.
Dan Allah ki aika min abincin nan.
Kar ki damu Hajiya Sa'a, zan aika miki har gida.
To, yana da kyau in ka ci ka bawa na tare da kai. Ko kaza rabi ko ɗan abinci haka nan. Ina fa jira.
To shi kenan Hajiya Sa'a, gaida gida.
To.
Ya yake abuji?
Allah Allah nake dawo. Allah Allah nake da dawo. Ci gaba da jin
Sosai ma.
Me kika fi so ki ji na gaya?
Ka ce kana so na.
Kawai shi ne abin da kike son ji?
Ai ba shi ne kawai ba.
I'm sorry, ba kawai ba. Shikenan. Daga baki na ke son ji ko kuma daga zuciyata?
Daga zuciyarka.
Karima, I love you. Ina son ki. मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ.
Ni ma ina son ka, ina son ka, ina son ka.
Kin ga zaman ba nan ba zai yi ba. Tunda mun tabbatar da cewa muna ƙaunar juna. Abin da ya fi kamata shi ne yanzu ki tattara kayanki mu tafi in kai ki gida mu shaida wa iyaye cewa ga halin da muke ciki. A ɗauro mana aure mu dawo gidan a matsayin miji da mata.
A yaushe ɗin?
Yau nake so a ɗaura auren nan. Ko ni ba kya son ki?
Ina son ka. Zuciya.
Alhamdulillah, masha Allah.